أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, ya kuke, ya ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam? To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana san Annabi, Allah ka sa in an gama a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, muna ci gaba da tarihinmu na Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda ‘yan uwa suka sani, muna cikin mu'ujizoji na manzon Allah alaihi salatu wassalam. Mun sani a cikin garin Maka, Annabi alaihi salatu wassalam ya kira bishiya ta zo gabansa ta yi imani da Annabi alaihi salatu wassalam. To bayan Annabi ya kira bishiya, akwai kiran dutse, wanda yanzu za mu ji yadda manzon Allah alaihi salatu wassalam ya kira dutse ya zo gabansa ya ba da shaidar Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, mun sani a duk sanda kafuran Maka suka kira Annabi alaihi salatu wassalam ko suka zo wajen manzon Allah akan suna son Annabi ya musu wata mu'ujiza, to so da yawa su ba sa musulunta, ba sa karɓar imani, amma ‘yan kallo waɗanda suka zo kallo sai su yi imani da Annabi alaihi salatu wassalam. To ran nan Amr ibn Hisham, shi ne Abajal, ya ce kai, duk ɗan gidan Abdullahi duk tambayar da aka yi masa sai ya ba da amsa. To amma ni na tanadi wata tambaya wacce ba ta da amsar da zai iya ba da ita. Wannan ta sa Abajal ya ce, ina Asi ɗan Wa'ili? Ya ce gani, yaron Abajal ne. Ya ce ka je gidan Abu Ɗalibin ka ce ya turo muna ɗan nan nasa, muna son ganinsa. Wannan ta sa Asi ɗan Wa'ili ya zo ƙofar gidan Abu Ɗalib, ya yi sallama, Abu Ɗalib ya fito. Bayan ya fito ya ce, Ubangidana Amr ibn Hisham shi ne ya ce ka turo ɗan nan naka ɗan wajen Abdullahi, yana son ganinsa. Ya ce to dakata, ina zuwa, bara in je in gaya masa. Wannan ta sa Abu Ɗalib ya koma cikin gida, ya samu Annabi alaihi salatu wasalam a ɗakinsa, ya ce ya ɗan Abdullahi, Amr ibn Hisham ne ya aiko kiranka. Annabi ya ce a je a gaya masa ba shi da hujjar da zai kira ni in amsa masa kai tsaye, yana kafiri, ni ina matsayin Annabi. Wanda ta sa Abu Ɗalib ya zo ya samu a Asi ɗan Wa'ili, ya ce ka je ka gaya Abajal, ka ce masa ba shi da hujjar da zai kira Annabi kai tsaye ya amsa masa, shi yana kafiri, Annabi yana Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa aka zo aka samu Abajal, aka ce kaji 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 abin da ɗan Abdullahi ya ce. Ya ce to ai masa wayo mana. Suka ce ya Abul Hakam, kamar ya ai masa wayo? Ka je ka ce in ya zo musulunta zami yanzu za ka gan shi, saboda shi burinsa kullum mi imani da Allahnsa, mu yadda shi annabi ne. Ai kuwa Asi ɗan Wa'ili da sauri ya zo ya ce ai idan annabi ya zo, ai Abajala ya ce imani za su yi. Aka samu Annabi a gaya masa, Annabi ya ce ka ce yanzu gani nan zan zo yanzu yanzu nan. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam sai ya nufin ya yi niyyar ya haɗa sahabbansa, amma sahabbai ba sa nan, ba kowa, Kuma ba ɗan aiken da Annabi zai aika, kirawa ne, kirawa ne, kirawa ne. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam yana da wani jaki, jakin nan ana ce mai Yafuru. Annabi alaihi salatu wassalam ya kama kunnen jakinsa Yafuru, ya ce, ya kai jakina Yafuru, ka je gidan Abdullahi ibn Quhafata ka ce ya zo, ina kiransa. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam ai yana sakin wannan jakin nasa kazar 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 kazar, sai ga jakin manzon Allah a ƙofar gidan Abubakar Siddiq. Wannan ta sa jakin Annabi yana zuwa sai ya tara Abubakar ya sa tufaniya, ya sa gwafa, ya ɓame ƙofar gidansa. Ai wannan jaki sai ya ɗaga kai, sai ya leƙa saman katangar gidan Sayyidina Abubakar. Da ke kasan su katangunsu ba irin namu ba ne ba, a'a, gajajjeru ne katangunsu. Wannan ta sa ai yana leƙawa sai ya ga Abubakar da buta ta duma yana kaɗawa kacar kacar, alamar yana so ya alwala. Ai wannan jaki sai ya dawo bakin ƙofa, sai ya ɗauki kansa, sai ya buga, ya buga, ya buga a ƙofar gidan Abubakar. Sai na Abubakar sai ya ji a bakin ƙofar gida ana ƙwanƙwasa ƙofa. Ai Abubakar yana fitowa, yana buɗe ƙofa, sai ya ga jakin manzon Allah alaihi salatu wasalam. Ai wannan jaki kawai sai ya kwanta, sai ya kuka irin wanda ba a buɗe baki. Wannan ta sa Abubakar ya ce, to in na fahimce ka, Annabi ne yake kira na. Ai sai na Abubakar kawai sai ya koma gida, sai ya ɗauko mayafinsa, sai ya yafa, sai ya ce, ya kai jakin manzon Allah, tashi mu je. Ai jaki sai ya ƙi tashi, ya ce, in na fahimta kana so na hau gadon bayanka, to ba zan iya hawa kan gadon bayanka ba saboda alfarmar wanda yake hawa kanka. Ai wannan jaki kawai sai ya miƙe, sai jaki ya tsaya, sai ce, ya kai jakin Annabi, shi ya jaki sai ya ƙi tafiya. Sai ce, in na fahimce ka, kana so in shige gaba in tafiya a gabanka ka biyo bayana, to ba zan iya shigewa gabanka ne tafiya ba saboda kima da daraja da martaba da alfarmar wanda yake hawa kanka. Kaji yadda sahabbai suke girmama manzon Allah. Kaji yadda Sayyidina Abubakar yake martaba Annabi, yake girmama Annabi, yake jin nauyi da daraja da girma da kima irin ta manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ai jaki kawai ya fahimci abin da Abubakar yake nufi. Ai jaki kawai sai ya shige gaba, sai na Abubakar yana biye a bayan jakin Annabi. Kawai sai ga Abubakar tare da jakin manzon Allah. Annabi ya ce, a a a a, ashe ka gane kiran? Ya ce, ƙwarai da gaskiya ma'aikin Allah, ai kaji kaji kaji. Annabi kawai sai ya shafa gashin bayan jakinsa, ya ce, gaskiya ne, jakin ya fahimci manzon Allah. To kai yanzu jakin ya fahimci wane ne manzon Allah, amma kana ɗan adam, kana mutum, ka kasa gano kima da daraja da martaba da alfarma ta manzon Allah. Ai an tashi da kai, kayi asara. Wallahi dabbobi sun gane kimar manzon Allah, suna martaba manzon Allah, suna jin nauyin manzon Allah, amma kai kana ɗan adam, amma idan ana faɗar Annabi ko ana faɗar wata daraja da kima da martaba ta manzon Allah, sai ka dinga faɗar wasu maganganu waɗanda bai kamata ba. To gaskiya bai kamata a ce ɗan adam musulmi ya kasa gano kima da daraja da martaba da matsayi da muƙami da alfarma irin ta manzon Allah alaihi salatu wasalam. Wannan ta sa a ƙarshe Annabi alaihi salatu wasalam ya harhaɗa sahabbansa masu imani. Annabi ya ce, ya ku sahabbaina, Amr ibn Hisham ne yake kira na. Sai sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, ka ƙyale wannan Abajal ɗin, ba imani zai ba. Annabi ya ce, ku yi haƙuri, idan aka je ta ɗoro saiwa zai ai wata mu'ujizar, idan shi bai yi imani ba za a samu ɗaiɗaikun mutane waɗanda za su yi imani, addinin Musulunci ya ci riba. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wasalam ya shigo tsakiyar sahabbansa yana tafiya kamar wata, su kuma sahabbai sun kewaye manzon Allah yadda ka san taurari sun kewaye wata ranar daren cikansa. Ai wannan ta sa Annabi yana tafiya, ga sahabbai a bayan manzon Allah, ga Abajal can da shi da mushrikai sun haɗu. Ai Annabi yana zuwa, akwai wani ana ce ma Utubatu ibn Rabi'a, wani wawa gaɓo, sai ya ce, ya Amr ibn Hisham, ni ne farkon wanda zan fara mata tambaya. Sai ya ce, to na san kai gaɓo ne, wawa ne, zo. Sai suka gefance, ya ce, wace tambaya za ka yi masa? Sai ya ce, a'a, ni na san tambayar da zan bar, wannan tambayar ba ta da amsa. Sai Abaja ya ce, to gaya min inda gyara sai a gyara. Sai ya ce, ai cewa zan, idan shi annabin Allah ne, in Allah ne ya ɗauko shi, wannan sama ta yanko ta rikito da faɗo. Sai Abaja ya ce, ka ji wawa, Idan ta rikito ta faɗo, za ka tare ta? Ya ce a'a, sai mu durƙusa. Ya ce to ai ka ji wannan baka iya tambaya ba. Idan ya ce ta taho, ka san shi tahowa za ta yi, shi da mutanensa za su tsira, mu kuma mu halaka. Wannan ta sa Abajal ya ce to ba wannan tambayar za a yi ba, ni na san tambayar da zan masa. Wannan ta sa Amr ibn Hisham yana zuwa ya ce ya ɗan Abdullahi. Annabi ya ce na'am ya Abajal, ya akai? Abajal ya ce menene wancan a ƙofar gidana? Annabi ya ce dutse ne ya yi kan fa ya kuɗe ya kusa shiga ƙasa. Ya ce to in dai kai annabin Allah ne, kai kiran dutsen ka ce ya fito daga cikin ƙasa ya hau kan ƙasa. Idan ya hau kan ƙasa, kai kiran dutsen ya amsa. Idan ya amsa, ka ce ya sama ya faɗi, sai mun ce ya isa. Idan ya sama ya faɗi, muka ce ya isa, ka ce dutsen ya tsago ƙasa ya zo nan gabanka. Idan ya tsago ƙasa ya zo nan gabanka, kai kiran dutsen ya amsa. Idan ya amsa, ka ce dutsen ya tsage gida huɗu. Idan ya tsage gida huɗu, ka ce zakara ya fito daga cikin dutsen. Idan zakaran ya fito, ka ce ya kiran sallah irin wanda kuke. Idan ya kiran sallah irin wanda kuke, a ƙarshe muna so mu ga farar wasiƙa ta azurfa. Idan ta fito, abin da muke so mu gani a cikin wasiƙar, mu ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulallah. Amma Abajal da ya tashi sai ya ce abin da muke so mu gani, wannan kalmar da kana ce kake kiran mu akanta, ita muke so mu gani, wato kalmar la ilaha illallah. Shi Abajal ba ma zai faɗi kalmar ba dan kar a gane cewar ya faɗi kalmar ko ya imani. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam kawai sai ya sunkuyi da kai. Sai sahabbai suka zo suka ce ya ma'aikin Allah, ba akan wannan Abajal ya kira ka ba. Ai Annabi kawai sai ya juya, ashe mala'ika Jibril ne ya zo daga Rabbil Izzati, ya ce ya Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, Allah ya ce a karanta gaisuwarsa a gare ka. Bayan haka Allah ya ce da shi Abajal ɗin da abokansa taron mushrikai, da kiran dutsen ya fito daga cikin ƙasa ya hau kan ƙasa, da kiran dutsen ya amsa, da ya sama ya faɗi, da ya tsago ƙasa ya zo nan gabanka, da ya tsage gida huɗu, da fitowar zakarar, da kiran sallar, da wasiƙar, da kalmar la ilaha illallah. Allah ya ce mulkin waye, ikon waye, isar na waye? Annabi ya ce duna Allah ne. To sai Jibril ya ce Allah ya ce kai di yadda kake so, Allah ya baka dama. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wasalam ya tashi ya ce alhamdulillah, shukuran shukuran shukuran. Sahabbai suka taso suka ce ya ma'aikin Allah, ya akai? Annabi ya ce Allah ya karɓi al'amarinsa. Allah ya ce a di yadda ake so. Annabi ya ce ya Amr ibn Hisham, idan aka yi ma yadda kake so, menene sakamakonka? Abajal ya ce ni ne farkon wanda zan fara ɗaga hannunka ne imani da kai. Annabi ya ce magana ta ƙare. Annabi alaihi salatu wasalam ya yafa mayafinsa ya ce ya kai wannan dutse. Aka ji dutsen ya amsa mm, mm, irin kukan nan, irin amsa kira wanda ba a buɗe baki. Annabi ya ce in ka yarda ni annabin Allah ne, fito daga cikin ƙasa ka hau kan ƙasa. Ai wannan dutse ya yi tsalle daɓas kawai sai hau kan ƙasa, ƙura ta tashi. Annabi ya ce ya kai wannan dutse, man ana? Ya ce anta Rasulallahi. Annabi ya ce in ka yarda ni ma'aikin Allah ne, yi sama kai faɗi. Ai wannan dutse ya girgiza, ya yi sama ya yi faɗi, ya yi sama ya yi faɗi, ya yi sama ya yi faɗi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ƙara faɗi, yi sama. Ai Abajal ya ce ya isa haka. Wannan Utubatu ɗan Rabi'a ya ce ya ƙara. Abajal ya ce kai gaɓo ne, idan ya ƙara zai rikito shi ya tsira mu halaka. Ya ce a bashi haka. Annabi ya ce ya isa. Wane ne ni? Ya ce kai ma'aikin Allah ne. Annabi ya ce in ka yadda Allah ne ya aiko ni, tsago ƙasa ka zo na. Ai wannan dutse to ta a guje. Ai sahabbai suka dawo bayan Annabi. Abajal yayi nan, Utubatu yayi nan, Asi yayi nan, Walidi yayi nan, Shaibatu yayi nan, Shajjari yayi nan. Kafirai suka tarwatse, sahabbai suka koma bayan Annabi. Shi ko Annabi yana tsaye ƙiƙam, ko motsi bai ba, sai da wujud Rasulullahi. Ai wannan dutse yana zuwa gaban Annabi ya turus alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa Annabi ya ce ya Amr ibn Hisham, ba gudu za ku yi ba, zuwa za ku yi ku ga mu'ujizar manzon Allah. Ai wannan ta sa Annabi ya kama dutsen, wallahi dutsen ya zama kamar auduga, iska kawai kaɗa shi take yana marasa. Saboda me? Ya amsa kiran Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce zo ka taɓa dutsen ka ji yadda dutsen ya laushi. Abaja ya ce ai ba ma sai mun zo ba, mun ga iska tana kaɗa shi. Utubatu ya ce bara in je in taɓa in ji. Abajal ya riƙe shi ya ce kai ina raba ka. A ƙarshe Suka marmatso. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, ya kai wannan dutse, wane ne ni? Ya ce, kai ma'aikin Allah ne. Annabi ya ce, in ka yarda ni ma'aikin Allah ne, tsage gida huɗu. Wannan dutse ya girgiza, ya gaba ya tsage, ya baya ya tsage, ya dama ya tsage, ya hagu ya tsage, sai ya fanɗare kamar ka ɓara ayaba. Haka dutsen ya fanɗare. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, zakara, da izinin Allah fito. Allah ya ce, ina Jibrilu? Jibrilu yana Sidratul Muntaha. Allah ya ce, ka ɗauki wannan zakaran nawa na saman saman ta bakwai, ka je da shi duniya, a duniyar ma Maka, a Maka ma inda manzon Allah yake, ka bullo da shi ta sama ƙasan dutsen nan, ya ba da shaidar ni na aiko ma'aikin Allah. Wannan ta sa Jibrilu ya ce a rayuwarsa shi so uku ya taɓa wahala. Abu na farko, lokacin da Allah ya ƙago jannatu adinin da kun kuninsa, Jibril ya ce, ya Ubangiji, ka ƙagi jannatu adinin da kun kuninka, Allah ina so in je jannatu adinin ni da kaina. Allah ya ce, Jibrilu, na halicce ka da fuka-fukai manya-manya guda 600, akwai ƙanana-ƙanana guda 6,000. Jibrilu, ga gefen kafar gadon al'arshi nan, tashi ka tafi. Ai mala'ika Jibrilu ya tashi ya baza fuka-fukansa guda 600 suka ƙare, 6,000 suka ƙare, sai ga Jibrilu ya faɗo a tsibirin wasu mala'iku. Tun mala'ika ɗaya ya ninka Jibrilu gida 10. Wani mala'ika sai ya zo ce, oh, kaga ɗan wani mala'ika, sai ya ɗaga Jibrilu haka. Sai shugaban da'irar mala'ikun wajen ya ce, kai, mu gan shi nan. Ai yana karɓar Jibrilu a nan hular kambun Jibrilu sai ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulallah alaihi salatu wassalam. Sai ce, a a a a a, wannan ai shugaban mala'iku ne. Duk mala'ikan da Allah ya ƙaga ko a ina yake, wannan shine shugabansa. Girman jiki aka fi shi, ba dai girman matsayi da daraja a wajen sarki Allah ba. Wannan mala'ika ya sauka da kan kujerarsa ta haske, ya ɗau Jibrilu ya ɗora shi, ya ɗau mafici na haske, ya yi wa Jibrilu fifita. Jibrilu ya watsake, sai ce, ya kai shugaban mala'iku, ina za ka? Ya ce, zan je jannatu adanin ce wacce Allah ya ƙago da kufe ku ne. Ce, wai idan an kasa tafiyan nan gida 10 baka ɗauka so ɗaya ba, kashi ka fi mu sanin Allah, gashi ka wahala, amma ka koma al'arshin Allah ka ce Allah ya kai ka da kumfa kuninsa. Haka mala'ika Jibrilu ya ninko tafiyarsa ya dawo al'arshin Allah, ya ajiye goshinsa a ƙasa, ya ce, ya giyasul mustaghithin wa ya ilahil alamin wa ya rabbul arshil azim. Allah ni uban ya Ubangiji, ni bawanka ne, na gajiya, Allah kai ni da ikonka. Allah ya ce, Jibrilu, kun fayakun, kana fa kana kana kana. Jibrilu ya kasance a jannatu adani. Shi yasa duk ɗan aljanna yana shiga aljanna ne da kun fayakunin Allah. Amma kai idan aka sakar ma hanya aka ce tafi aljanna, ana gafarta malam, ai baka kai kanka ba, sai dai Allah ya kai ka da kun fayakuninsa. Wannan ta sa Jibril ya ce ya wahala a wannan. Abu na biyu, lokacin da Namaruzu ibn Kan'ana ya kama Annabi Ibrahim, ya ɗaura hannunsa ta baya, ya ɗaura ƙafarsa, ya cire maka kaya, kwana 40 Jibrilu ne yake zuwa ya sa wa Annabi Ibrahim abinci a baki. An ɗauki Annabi Ibrahim, an za a jefa shi wannan wutar wacce ta gagaru duniya. Mala'iku a sama suka tashi suka ce, ya Ubangiji, ga bawanka nan Annabi Ibrahim za a jefa shi a cikin wuta. Allah ya ce, idan yana da wata buƙata ku je. Wannan ta sa mala'ikan da yake kula da ruwa ya ce, ya Annabi Ibrahim, ni ne nake nemi, ni ne nake ruwa, ka nemi taimako na na zuga ɗaya akan wannan wutar, ana jefa ka sai dai ka faɗa kan gawayi ka tashi ka tafiyar ka. Annabi Ibrahim ya ce, ba na buƙatar taimakon ka. Mala'ikan da yake kula da iska ya ce, ya Annabi Ibrahim, ni nake kula da iskokai, akwai iskar dubur, akwai ta masharik, akwai ta yamin, akwai ta shimal, akwai sarsarin atiya, akwai iskar aƙima, ka nemi taimako na na kaɗa wannan wutar, ana jefa ka sai dai ka faɗa kan ɗan dagaryar ƙasa ka tashi ka tafiyar ka. Ya ce, ba na neman taimakon ka. Wannan mala'ika ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi. Ai sai ga mala'ika Jibril ya zo, ya ce, ya Annabi Ibrahim, ka nemi taimako na. Ya ce, a'a, haba Jibrilu, Allah fa ba wanda baya nan ba ne ba, ballantana a bashi labari, ba wanda baya ji ne ko baya gani ba, a'a, Allah yana ji yana gani, a gabansa ake komai, shi ya aiko ni, to in nemi taimakon wa kuma? Sai Jibril ya ce, to me zaka ce? Ai Annabi Ibrahim sai ya ce, abin da zan ce kawai hasbiyallah. Ai aka ɗauki Annabi Ibrahim aka sa shi a majojowa aka jefa. Annabi Ibrahim ce, hasbiyallah, Hasken Annabi Muhammadu yana jikin Annabi Ibrahim, ai kawai sai ya fita ya yi zuhuri, yana zuwa yadda kikan wutar. Allah ya ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ai Allah ya ce ina Jibrilu, kafin Annabi Ibrahim ya faɗa kan wutar, ka kulle, ka kwance masa wannan kullin, ka shiga aljanna, ka ɗauko tabarma aljanna, ka ɗauko matashin kai da na ƙafa, ka ɗauko farantin aljanna, ka ɗauko kofin aljanna, ka zuba ruwa na salsabilu, ka ɗebo tufa da dabino da inibi da ruman. Ai Annabi Ibrahim yana faɗawa cikin wannan wuta, ya ga an kwance makwallinsa, ya gan shi akan shimfiɗa, ga matashin kai, ga na ƙafa, ga ruwan salsabili, ga tufa, ga dabino, ga inibi, walima nake so ya akan wutar. Ka ji gwaninta ta Allah. Wannan ta sa Jibril ya ce yana Sidratul Muntaha, Allah ya bashi wannan umarni, ga Annabi Ibrahim can an jefa shi ya tafi kan wutar war war war. Ai kafin ya fada, ai Jibril ya ce na narke, na baje, na shiga aljanna, na ɗauko tabarman, na jefa ta war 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 war, tana zuwa ta shimfiɗa akan wutar, na kwance maƙullin, ai na ɗauko farantin aljanna, na jefa shi ɗas ya zauna, na jefa kofin ya zauna ɗas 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 ɗas, na zuba ruwan salsabilu, na ajiye tufa da dabino da inibi da ruman. Ai Annabi Ibrahim yana faɗawa kan wuta, kawai sai ya gashi akan shimfiɗa, ga matashin kai, ga na kafa, ga ruwan salsabilu, ga tufa, ga dabino, ga inibi. Ai Annabi Ibrahim kawai sai ya ɗau kafa ɗaya sai ya ɗora kan ɗaya, yana shan ruwa, yana shan dabino, ga tafi, ga tufa, ga inibi. Wannan ta sa Annabi Ibrahim kawai ya yi walima. Namruzu ibn Kan'ana ya hau sama na hasumiya dan ya leƙa ya hango wace irin ƙonewa Annabi Ibrahim yayi. Ai yana leƙawa sai ya ga Annabi Ibrahim ma ya ɗau ƙafa ɗaya ya ɗora ɗaya kan, yana shan, yana walima. Ya ce a a a a a, Ubangijin Ibrahimu yana da gwaninta, da za a bi shi da an ƙaru da wasu abubuwa. Wannan ta sa a ƙarshe Jibril ya ce ya wahala a wannan. Abu na uku, ya ce lokacin da Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam ya ce zakara fito da izinin Allah, Jibrilu yana Sidratul Muntaha, Allah ya ce Jibrilu, ka ɗauki wannan zakaran nawa na saman sama ta bakwai, ka dira da shi duniya, a duniyar ma Maka, a Maka inda manzon Allah yake bullo ta ƙasan dutsen nan ya ba da shaidar ni na aiko ma'aikin Allah. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa zakara fito da izinin Allah, ai Jibrilu haka ya dira ya tutso wannan zakara, sai ga zakara ya fito, yana fitowa ya tsaya ɗab a saman iska, shi ba akan dutsen ba, shi ba a ƙasa ba, yana kan iska. Ai wannan zakara ya juya ya kalli nan, ya juya ya kalli nan. Annabi ya ce ya kai zakara, man ana? Ya ce anta Rasulallah. Ya ce in ka yarda ni ma'aikin Allah ne, tsaya ikiran sallah. Wannan zakara ya rangaɗa kiran sallah irin kiran sallar da ake a Maka. Wannan ta sa bayan ya yi kiran sallah, a ƙarshe sai ga farar wasiƙa ta azurfa ta fito daga bakin zakara. Ai tana fitowa, Annabi alaihi salatu wassalam ya sa hannunsa mai albarka ya ɗauko wannan wasiƙa. Ai ana buɗe wasiƙar sai ga kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah. Wannan kalma ba Annabi ne ya karanta ba, ba wani sahabi ba, a'a, ita kalmar ita ta karanta kanta da kanta, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah alaihi salatu wassalam. Bayan ta gama, Annabi alaihi salatu wassalam ya juya ya kalli su Abajal ya ce ya Abajal, shan abin da kuka nema yayi? Abajal ya ce duk abin da muka ce kai kai, yadda muke so haka kai, to a mai da wasiƙar. Annabi sai ya ninke wasiƙar. Sai Abajal ya ce a'a, ba ninke ta za ka yi ba, a warware za ka sa ta. Ai Annabi ma da ya tashi sai ya kama wasiƙar ya jata, ya jata, sai da hannun Annabi nan ya miƙe taɓe, hannun Annabi nan ya miƙe taɓe, sai da wasiƙar ta taɓe. Annabi ya ce ya kai wannan zakara, ka bi Allah, ka bi ma'aikin Allah, buɗe bakinka. Ai zakaran da ya buɗe bakinsa, leɓensa na nan na ƙasa sai da ya dunguri ƙasa, na sama ya sama ya sama ya sama. Abaja da ya kai ce a a a a, wannan ai ba ma wasiƙar ba, ko ni na faɗa cikin wasiƙar. Annabi haka ya ɗora wasiƙar akan bakin zakaran, yadda ka san ka ɗau ƙwayar alkama ko shinkafa ka ɗora akan harshenka, haka ta zama akan harshen zakara. Annabi ya ce haɗe. Wannan zakara ya haɗe, ya ce ka bi Allah, ka bi ma'aikin Allah, koma. Zakaran ya rankwafa, assalatu wassalamu alaika ya nabiyullah, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, assalatu wassalamu alaika ya safwatullah, assalatu wassalamu alaika ya najiyullah, assalatu wassalamu alaika ya Khalilullah, assalatu. Ai wannan zakara ya dinga salati ga manzon Allah. Jibrilu ya riƙe zakaran ta ƙasa, ai yana komawa Annabi ya ce dutsen haɗe, dutsen garab, ai dutsen ya haɗe. Annabi ya ce ka bi Allah, ka bi ma'aikin Allah, koma inda kake. Ai zakaran wannan dutse ya rankwafa, ya yi salati da tsira da aminci ga manzon Allah. To irin tafiyar da ya zo da ita a guje, ba da irin ta ya zo ba, saboda a guje to dan saurin amsa kiran manzon Allah. Shi yasa shi annabi in dai ya kira sai an amsa. Annabi baya kira a shiru kawai. In dai annabi ya kira to wallahi sai an amsa. In dai ya kira sai an amsa. Wannan yasa dutsen da ya tashi a guje zo dan sauran amsa kiran ma'aikin Allah, amma da ya tashi komawa a'a, sai ya juyo ya yi salati ga manzon Allah. Irin tafiyar da ya zo da ita ba da irin ta ya koma ba, yana tafiya ne irin ta wayaniya. Idan ya yi gaba dutsen sai ya ce la ilaha illallah, idan ya baya sai ya ce wa annaka rasulallah, in ya gaba ashhadu an la ilaha illallah, sai ya baya sai ya juya ce wa annaka rasulallah. Haka dutsen ya dinga tafiyar wahainiya, yana tafiya, annabi yana cewa tsuke haɗe, tsuke haɗe, tsuke. Ai wannan dutse sai da ya zo bagiransa sukuf, wannan dutse sai ya koma. Annabi ya juya ya ce ya Amr ibn Hisham, yaya labarin imani? Abajal ya ce a a a a, to ai kaga yanzu dutsen ya tsaga ƙasa, kada mu je ba mu sani ba cikin dare mu zo mu faɗa, kaga abin ya cutar da mu kenan. Annabi kawai sai sunkuya ya dintsi ƙasa ya ce bismillah. Ai annabi yana watsawa far, ai kawai wajen sai ya ɗinke kansa da kansa, kai ba za ka ce an tsaga ba. Wannan ta sa annabi alaihi salatu wassalam bayan ya gama ya ce to Abajal sai me? Ya ce to duk abin da muka ce ka yi kayi daidai, amma za mu koma darin na dawa, gidan shawara, mu zauna mu tattauna, mu yi lissafi, mu ga shin wannan ya kamata ma a yarda da shi. Shi yasa sai Abajal su a wajensu annabi alaihi salatu wassalam sihiri yake, wasu su ce rufa ido, wasu su ce aljana, ba abin da ba sa gaya wa annabi. Daman wannan ita ce ɗabi'a da al'adar annabawa, duk annabin da Allah ya aiko sai an jefe shi da kalma ire-ire ire-iren waɗannan. To shi ma annaba haka suke gaya masa. Wannan ta sa annabi alaihi salatu wasalam aka samu masu imani fal, amma a zuciya, saboda ba za su iya bayyanawa ba saboda waɗannan mushrikan. Ai ana zuwa darin nadawa da aka zauna, a baya ya ce au, ta yaya wannan abu zai yi? Kai ina Asi? Ya ce e gani, ɗauki diga ka je ka tono wannan dutsen, a fasa shi, a ɗauko zakaran, a yanka, a gasa, a soya, a kira annabi a ce in shi annabi ne ya tashi wannan zakaran. Ka ji mahaukaci, ka ji wawa, ka ji gaɓo, kai da aka yi ma wancan bai ishe ka ba sai wannan kuma. Wannan ta sa ai Asi ɗan Wa'ili yana zuwa da ya fasa dutsen, ai sai ya ga dutsen ma ɗan ƙarami ne. Ya zo ya ce ya Amr ibn Hisham, ai da na fasa babu zakaran, dutsen ma ɗan ƙarami ne. Ya ce daman na gaya muku, daman na gaya muku rufa ida ne, sihiri ne, gashi a gabanku, a gabanmu dutsen ya yi sama ya yi faɗi, zakaran ya fito, amma yanzu da baya nan gashi dutsen ma ɗan ƙarami ne ba zakaran. Sai wani daga cikin yaran Abajal ya ce a a a, ni ina ganin fa girman annabin da darajar annabin da matsayin annabin da muƙamin annabin da martabar annabin da isar annabin a wajen sarki Allahu ne ya sa yayi abin da Allah ya ce yayi, abin da yake so. Sai Abajal ya ce a a, to kai munafiki ne, duk yadda aka yi akwai wannan annabin a zuciyarka. Ya samo igiya ta rama, ya matse shi, ya shaƙe shi, idansa ya furfuto, a nan ya kashe shi ya faɗi. Labari ya zo wajen manzon Allah alaihi salatu wasalam, ya ce aka ce ya ma'aikin Allah, kaji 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 abin da yake faruwa. Annabi ya ce ya mutu ɗan aljanna, yanzu ruhinsa yana aljanna. Saboda me? Ya hararo annabi yana da girma a wajen Allah. To wancan fa bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, hasali ma bai ma imanin ba, amma ya hararo a zuciyarsa annabi yana da girma, amma ga ta gomashin da ya samu. To yaya kai yanzu da ake faɗar annabi, ana faɗar daraja ta annabi, ana faɗar girman annabi, ana faɗar isar annabi, ana faɗar martabar annabi, ana faɗar falalar annabi, ana faɗar mu'jizar manzon Allah, kana cewa ana kai annabi inda Allah bai kai shi ba? To ina ne Allah bai kai shi ba? Ina ne Allah bai kai annabi ba? Wani daraja ne Allah bai ba annabi ba? Wace martaba ce Allah bai ba annabi?
Abin da za ka faɗa akan daraja da martaba ta manzan, wallahi annabi ya wuce nan, annabi ya wuce nan. Abin da kawai za ka ce, a ce a'a ba haka ba ne ba, ka ce annabi ɗan Allah ne ko Allah, sai a ce a'a a'a, to wannan karatun babu shi. Amma duk abin da ka faɗa wa annabi na daraja, wallahi annabi ya fice nan. Ba za a gane wane annabi ba, ba za a gane waye annabi alaihi salatu wasallam, wallahi sai ranar alkiyama, lokacin da manzon Allah ya bayyana akan muqamul mahmuda, ga tutar luwa ilhamdi annabi ya riƙe. A lokacin nan kowa wallahi sai ya sallama wa annabi. Duk girmanka, duk ka yarda da shi baka yarda da shi ba, wallahi sai ka sallama masa. To wannan ɗaya ce daga cikin mu'ujizozin manzon Allah. Allah ka bar mu da annabi, Allah ka ƙara mana son annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da annabi, Allah ka sa mu na annabi ne, Allah ka sanya mu cikin ceto na manzon Allah, Allah ka sa annabi alaihi salatu wasalam ya yarda da mu, ya yarda mu nasa ne. Da wannan nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.